Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa min walih. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai take Zadul Hajj, wato guzurin mahajjaci. Guzuri da ya kamata mahajjaci ya yi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da yin aikin hajji. Shiri ne da zai yi bayani akan abubuwan da ya dace mahajjaci ya yi, sannan kuma zai yi bayanin wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi damar yin hajji ba, wasu ayyuka ya kamata yi domin ya kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, me yasa ba za mu yi shauƙi, mu yi marmari zuwa ga hajji, zuwa ga ziyarar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala? Alhali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya hajji bai yi jima'i ba, sannan bai yi fasikanci ba, raja'a ka yaumi walat ummu, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Mun san cewa duk ran da aka haifi mutum, aka ce yau mutum ya shigo duniya, hakika ba shi da zunubai gaba ɗaya, zai shigo duniya ne fresh, babu wani zunubai a tare da shi. Sau haka duk wanda ya aikin hajji zai dawo, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mishi zunubansa, Allah subhanahu ta'ala yana san shi, Allah subhanahu ta'ala ya kusantar da shi zuwa gare shi. Yan uwa musulmi, me yasa ba za mu yi shauƙi, me yasa ba za mu yi kwaɗayin zuwa ɗakin Allah ba? Alhali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aikin hajji yana rusa abubuwan da suka gabace shi. In kasance kana wasu zunubai, kana ƙananan zunubai da Allah subhanahu ta'ala baya so, kana abubuwa da Allah subhanahu ta'ala ya hana, idan Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka ka ziyarci ɗakinsa, hakika Allah zai gafarta maka zunubanka, hakika Allah subhanahu ta'ala zai rusa ainihin zunubanka, ya sanya ka ka buɗe sabon feji kana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, me yasa mutum ba zai shauƙi yayi kwaɗayin zuwa ɗakin Allah ba? Me yasa mutum ba zai kwaɗayin yin aikin hajji ba? Alhali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk aikin hajjin da aka yi shi saboda Allah, duk aikin hajjin da aka yi shi ba kurakurai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi da wani lada, wannan hajji bai cancanci komai ba sai aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Sakamako da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi kenan wanda ya aikin hajjin shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ba ya saboda a ce mishi alhaji ba, ba yi ba ne saboda ya samu ɗaukaka a cikin al'umman shi, a'a, ya yi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, me yasa ba za mu yi kwaɗayin zuwa aikin hajji ba? Alhali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa tabi'u bainal hajji wal umrah fa inna mutaba'at bainahuma tanfi al-faqr wadh-dhunub kama yanfi al-kir khabath al-hadid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga yin aikin haji kuna yin umra duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya baka iko, Allah subhanahu wataala ya yalwata maka, Allah subhanahu wataala ya baka faraga, ka yi ƙoƙari ka dinga yawaita yin aikin haji kana yin aikin umra. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana kankare zunubai ne kamar yadda idan aka ɗauki ƙarfe mai tsatsa mai datti aka sanya shi a wuta a wajen makera zai dawo fresh kamar ba komai a jikinsa. So haka ya yan uwa musulmi, duk wanda Allah subhanahu wataala ya yassare shi, duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dama ya bashi iko, hakika ya kamata ya dinga ƙoƙarin yin hajji kuma yana yin umara zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, da cikin dalilai da suke sa mu ji cewa ya kamata wajibi ne mutum ya hajji ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: al-ghazi fi sabilillahi azza wa jal wal Hajj wal mu'tamir wafdullah. Duk wanda ya fita jihadi, ya fita yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, da wanda ya haji, da wanda ke umara, da wanda suka fita domin yin aikin haji ko suka fita domin yin umara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wato bakin Allah ne subhanahu wa ta'ala, suna tafiya ne a cikin kulawa na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda baƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da'ahum fa ajabu, Allah ya kira su, fa ajabu, suka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, sannan suka roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuma ya amsa musu, yani sa'alu fa a'tahum. Daga cikin uwa musulmi, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allahu azza wa jal, wato hadithul qudsi ne, manzon Allah yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna abdan ashahtu lahu jismah. Wato duk bawa, Allah ya ce duk bawan da na bashi lafiya, na gyara mishi jikin shi, na sanya lafiya a cikin jikin shi, yana da ƙarfi, bashi da wani uzuri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awsa'tu alaihi fil ma'isha, Allah ce na buɗa mishi kofofin arziki, na sanya dukiya a hannunsa, na yalwata mishi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yamdi alaihi khamsu awam lam yafid ilayya la mahrum. Duk irin wannan bawa da Allah ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, ya bashi yalwar faraga, sannan ya yi shekara 5 bai ziyarci ɗakin Allah ba, Allah ya ce haƙiƙa wannan haramtacce ne daga rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, baya kwaɗayin ni'iman Allah, baya kwaɗayin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya tsare mu, ya kare mu daga munanan ayyuka. Daga shi abubuwan da suke sa yan uwa mu ƙara shauƙi, mu ƙara kwaɗayin marmarin zuwa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa masu yin aikin haji duk inda suka je suka yi kabbara, suka yi haila, sannan suka yi kabbara, duk lokacin da suka yi wannan, haƙiƙa ana musu bishara ne da aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda suka je suka yi kabbara, suka yi hailala, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah na musu bishara ne da aljanna. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta. Yawan musulmi, a cikin wannan shiri zan fara yanzu da wasiyoyi ko kuma nasihohi ko kuma guziri da ya kamata dukkan mahajjaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon yin aikin hajji ya kula da su insha Allah ta'ala. Abu na farko, yan uwa musulmi, nasiha na zuwa gare ka ya dan uwa Alhaji, nasiha ta zuwa gare ki ya uwa ta hajiya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ku da wannan ni'ima. Hakika ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya kamata mutum ya sujada ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan ni'ima, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala idan ya je aikin haji Allah ya karɓi ayyukan shi, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa bukatunsa, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi, ya kuma kusantar da shi zuwa gare shi. Dan uwa musulmi, ya kai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka, me ya kamata ka shirya? Ya kamata abu na farko da ya kamata kama kanka alam na shira da shi shine ka ɗauki guziri, ka yi guziri. Me ake nufi da guziri? A cikin aya ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ke cewa wata zawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Duk lokacin da aka yi maganin guziri aikin hajji, ba ana nufin cewa ka cika aljihunka da kuɗi bane. A'a, ba wai shikenan abin da ake nufi. A'a, kana buƙatan ka ɗauki kuɗi saboda harkokin cin abincinka da sauransu. Amma Allah ce fa inna khayraz zadi taqwa, wato guziri mafi alheri shine tsoron Allah subhanahu wataala. Idan ka ɗauki wannan guziri ka sa aljihunka, sannan ka ɗauki guziri na kuɗi ka sa aljihunka, to haƙiƙa ka kama hanya madaidaiciya, ka kama hanya ingantacciya na zuwa aikin hajji. Amma baka sa ka cika aljihunka da kuɗi kuma ba taqwa, ba tsoron Allah subhanahu wataala a cikin zuciyanka. Ka cika aljihunka da kuɗi, a cikin zuciyanka kana da niyyan cewa idan ka je ɗakin hajji, ɗakin Allah subhanahu wataala, zaka dinga turereniya da mutane, kana tura mutane, kana tura wannan, kana taka wannan, kana zaluntan wannan, kana ɗaukan kayan wannan. Wallahu musta'an. Allah subhanahu wataala ya kare mu kuma ya tsare mu. Ka sani cewa girmama ɗakin Allah subhanahu wataala yana cikin girmama Allah subhanahu wataala. Girmama maganar Allah subhanahu wataala yana cikin girmama Allah subhanahu wataala. Idan ka daraja ɗakin Allah subhanahu wataala, haƙiƙa wannan na cewa kana daraja Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarka. Abu na biyu, dan uwana mahajjaci, ka sani cewa Allah subhanahu wataala yana so a tsaye a gaban shi, a mishi fadanci, a roƙe shi, a ƙasƙantar da kai. Saboda haka idan ka je aikin haji, daga cikin abubuwan da ya kamata ka kula da su shine ka tsaya gaban Allah subhanahu wataala kana kuka, kana zubar da hawaye, kana roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta maka zunubanka, kana faɗan laifukanka a gaban Allah subhanahu wataala, kana confess cewa kayi laifi, Allah ya san cewa kayi laifi.
Sannan kana roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta maka. Allah, na yi kaza, ka gafarta mini. Allah, idan ba gafarta min ba, wa zai gafarta mini? Kai kuka a gaban Allah subhanahu ta'ala saboda Allah subhanahu ta'ala ya ji tausayinka, saboda Allah subhanahu ta'ala ya maka lutfi, ya maka rahama. Dan uwa musulmi, ka fuskanci Allah subhanahu ta'ala kana kaskantar da kai, kana khushu'i a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, idan ba kaskantar da kai a gaban Allah subhanahu ta'ala ba, a wajen wa za ka kaskantar da kai? Idan baka miƙa wuyanka zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, wa za ka miƙa ma wuya? Yan uwa musulmi, saka ya kamata mu kula. A wurin ne ya kamata mutum musulmi ya miƙa wuyan shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya miƙa al'amuran shi kacokar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi aljannansa. Innahu wali dhalika wal qadiru alayh. A wannan lokaci ne, uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutane wato mahajjata suka tsaya a filin Arfa, Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna wa mala'iku, ce: "Kalli bayina, duk gaba ɗayan sun zo ne zuwa gare ni." Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, wai waɗannan mutanen me suke so ne? Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da mutane suke so. Mala'iku su ce, ai sun zo ne suna neman rahamanka, sannan muka yantar da su daga barin shiga wuta. Allah ya ce, ina shaida muku cewa gaba ɗaya na gafarta musu. Gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma. Saka yan uwa musulmi, wuri ne mai daraja, wuri ne mai albarka. Duk wanda ya amfani da wannan wuri, da wannan albarka, da wannan lokaci, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai yantar da shi. Duk wanda ya ɓata lokacinsa kuma, hakika ya yi asara. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Abu na gaba, yan uwa musulmi, shine ranar Arfa. Ka sani cewa ranar Arfa wuri ne na kuka, wuri ne ya tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya taru a wannan wajen. Duk wanda Allah ya nufe shi da yin aikin haji yana nan a wannan wajen domin ya tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wuri ne da ya kama da kamar tashin alkiyama. Kowa na tsaye a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya sa tufafi iri ɗaya, kowa ya sa ihraminsa, ya tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yana roƙon Allah ya gafarta mishi, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yantar da shi, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsa, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kusantar da shi zuwa gare shi. Sauri ne da za ka yi kuka, wuri ne Allah subhanahu wa ta'ala ke saukar da rahamarsa, wuri ne Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da kyaututtuka. Duk wanda ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya bashi. Duk wanda ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka shi, Allah ya ɗauka shi. Wanda ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi aljanna, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi. Saboda haka dan uwa musulmi, ka sanin cewa wuri ne mai albarka, wuri ne da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da kyaututtuka. Ka yi ƙoƙari kai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka cikin wanda zai yantar da su, ya ba su ainihin kyaututtukansa. Innahu wali dhalika alqadir. Kamar yadda muka bayani a baya cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wa mala'iku cewa ku duba bayina, dukan sun zo, ga su nan, wasu da ƙura a kansu saboda nisan tafiya, wasu kayan su ma ya datti saboda nisan tafiya. Allah ce, ku duba bayina, gaba ɗaya sun zo ne zuwa gare ni, Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, yan uwa musulmi, ya dan uwa mahajjaci, ya ke yar uwa alhajiya, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku, ya fifita ku wa ni'ima. Wannan wuri wuri ne mai albarka, wuri ne ya kamata kula. Duk lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka a wannan wuri, ka yi amfani da shi wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ka yi igtinam lahaz kullu lahazat. Dukkan lokutan da ke wajen ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Dukkan lokacin da ka samu, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yawa musulmi, a nan namun cewa lokaci yayi, saboda ka za mu dakata a nan, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu majalisi na gaba za mu daura. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya ba mu ikon nisantarta. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.